Mu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirinmu na Yadda Na Zama Tauraro. Shirin Yadda Na Zama Tauraro shiri ne da yake tattaunawa da jarumai, marubuta, daraktoci, furodusosi da ma sauran masu tasowa. A tare da ni yau akwai wani matashin mawaƙi mai tasowa, muna son shi ma mu ji yadda aka yi ya zama tauraro. Barka da zuwa.
Barkan ku dai, ya gida, ya al'amura?
Alhamdulillah. To, a tare da ni akwai babban baƙonmu kamar yadda na faɗa muku, wani matashin mawaƙi. Bari ku ji sunan shi. Ya sunanka?
Ni sunana Ibrahim AS Yarima, wanda mutane suka fi sani da AS Yariman Waƙa.
To, kun dai ji sunan shi, aka ce waƙa a bakin mai ita. A AS Yariman Waƙa, ga ka a shirinmu na Yadda Ka Zama Tauraro. Duk a rayuwa akwai ƙalubale, duk wanda ka gan shi a yau sai da ya wuce shekaran jiya ya biyo jiya tukunna ya zo yau ɗin. To, Malam AS Yariman Waƙa, muna so mu ji a taƙaice yadda aka yi ka zama mawaƙi.
A gaskiya a yanda na aka yi na zama mawaƙi a rayuwana, ni mutum ne mai son tunani da nishaɗi, don a koda yaushe nakan zama shiru ni kaɗai in ta tunanin wanne abu ne zan yi wanda zan janyo hankalin jama'a cikin faɗakarwa a waƙance. To nakan jin waƙoƙin mutane da dama so da yawa, to shi ma sai na ji ra'ayi ya zo min kawai in fara rubuta waƙa, sai na fara rubutawa, aka nuna min ga yanda ake yi, ga yanda zan fita in sarrafa. To cikin ikon Allah, alhamdulillah, har na yi waƙoƙi da dama wa'inda kuma alhamdulillah ina alfahari da su sosai.
Malam AS Yariman Waƙa, ka kai shekaru nawa kana wannan waƙa?
To gaskiya na fara waƙa tun ina secondary school within 2008 ne ko 2009 dai na fara, har izuwa yanzu alhamdulillah kuma ina Gaskiya alhamdulillah.
Ka ce ka daɗe ke. To, ka dai ji sunan shirin namu, Yadda Ka Zama Tauraro. In aka ce yadda mutum ya yi ya zama wani abu, dole akwai tsanuka da aka tattaka, aka haɗu da su ƙalubale, aka taka ƙayoyi, aka taka ƙusoshi har aka kawo yau.
Gaskiya ne.
Za ka iya ɗan ba mu a taƙaice irin ƙalubalen da ka fuskanta da yadda aka yi ka faɗa a cikin wannan harka, duk da ka ɗan fara faɗa, amma ka faɗa mana yadda aka yi, a'a wane ne madubi na, ga yadda aka yi da sauransu na faɗa a cikin wannan sana'a, ko kuma da ga sana'ata, ni mai wankin hula ne, ni mai wanki da guga ne, ni mai gyaran takalmi ne, daga haka muka haɗu. Ka san wasu zaka ji sun ce sun haɗu da wani ko mawaƙi sai ya yi sanadiyyan faɗawansu. To muna son mu ji ya aka yi ka zama mawaƙi.
Eh to a gaskiya yanda aka yi na zama mawaƙi a rayuwana, ni mutum ne wanda tun tasowa na gaskiya kafin na fara sana'a ina makaranta. To yanda aka yi dai na zama mawaƙi a taƙaice, gaskiya ina yawan sauraron waƙoƙi sosai da sosai.
Kamar nawa da wa?
Eh to gaskiya nakan sauraron waƙoƙin Farfesa da irin na marigayi Umar Abdulaziz Fadar Bege. Gaskiya ina yawan sauraron waƙoƙin nan sosai. To daga nan kuma sai na fara rubuta waƙa ita kanta, na fara neman ma ya ake rubuta ta. To da na fara rubuta ta har Allah ya sa na zo na fara rerawa. Maganan ƙalubale da kika yi magana, a gaskiya na fuskanci ƙalubale a rayuwana akan waƙa, wanda ƙalubalen da ban yi tunanin ma zan fuskance shi ba gaskiya. Ina da kamar yadda mutane suka haɗa ni da iyayena akan waƙa tun ba a fahimce ni ba, kuma har Allah ya sa aka zo aka fahimce ni. Wasu su kira ni su bani shawarwari, wasu kuma su kira ni ma direct su zage ni.
To duk da ka yi riga malam masallaci ake cewa, ko riga ladan ne ko me. Malam AS, kafin daman zan zo wannan ɓangaren, amma gashi ka riga ka taɓo, to bari mu je wajen kai tsaye tun da ka riga ka fara wannan magana. A da yawan lokuta mutane in suna bayar da tarihinsu, musamman jarumai haka a masana'antar Kannywood, za su ga faɗa maka irin ƙalubalen da suka fuskanta ta ɓangaren gida kafin har a fahimce su, ko su ce a waje tsangwama da sauransu. Kai a ina ka samu naka ƙalubalen, ta 'yan uwa, abokai ko kuma ta iyaye?
Gaskiya ni ta abokai na samu.
Ƙalubale na da na samu gaskiya gurin abokanai ne. Tun ina rubuta waƙa, wasu sai su zo suna gaya min cewa ina waƙa, menene amfanin waƙa? Na ce to ni ina son waƙa a rayuwana kuma ina matuƙar alfahari da su. Akwai lokacin da na zauna ina rubuta waƙa ma, mutane sai su zo suna zagi na, suna tsangwama na a dai unguwar mu, especially ma a ƙofar gidanmu. Kiga mutum yana mun tusan baki ma, irin dai abin yana matuƙar damuna sosai. To haka bai sa gaskiya na yi naƙasu ba ko na yi sare ma kaina gwiwa akan cewa mutane, ni dai na sa ma rayuwana wata rana sai labari. Kuma yanzu alhamdulillah.
To Malam AS, kafin mu ɗora bari mu ɗan yi ratse. Masu kallo, ga wannan saƙon.
Idan gari ya waye, tabbas duhu na yayewa. Tashar Dimokuraɗiyya TV ta zaƙulo muku wani sabon shiri da zai riƙa zuwa muku kowace safiya tun daga ranakun Litini zuwa Juma'atu babbar rana da ƙarfe 8 na safe. Fitar shirin Ina Kwanan zai riƙa tattauna muhimman batutuwa da suka shafi rayuwarku na yau da kullum.
To barkanmu da dawowa. Har yanzu dai muna tare da AS Yariman Waƙa, mawaƙi mai tasowa a shirinmu na Yadda Na Zama Tauraro. Kuna dai sauraron kuna kuma kallon yadda AS yake faɗa mana yadda aka yi ya zama tauraro. Malam AS Yariman Waƙa, da wace waƙa ka fara kuma a wace shekara ka fara?
Eh to gaskiya waƙan da na fara yi a rayuwana na farko wata ƙasida ce guda ɗaya wanda na fara wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan kuma na ci gaba, na ci gaba da.
Bayan waƙar yabo, za ka ga a masana'antar, ko in ce mawaƙa, suna ɗaukan ɓangare. Wasu su ɗauki ɓangaren soyayya, wasu bege kamar yadda ka faɗa da begen ka fara, wasu kamar waƙar masarautu, wasu siyasa. Kai wani ɓangare ka ɗauka?
Eh to gaskiya a waƙa ɓangare uku duka na ɗauka.
To.
Ina waƙan faɗakarwa, ina waƙar soyayya, ina waƙar aure. Wa'innan guda ukun duka alhamdulillah ina yin su.
To a waƙoƙin da kake ɓangare uku da ka ɗauka, wani ɓangare kake ganin cewa in ka yi abin ya fi tafiya, ko ka kai kanka ka san akwai abin da in ka yi za ka san cewa a gaskiya wannan abun ka fi iya wannan ɓangaren, ko duka ɓangaren alhamdulillah?
Eh to gaskiya duka alhamdulillah, amma wanda na fi tafiya a kai gaskiya waƙan faɗakarwa ne.
Ok.
Sosai.
Malam AS, za ka iya ɗan rera mana kaɗan waƙar da ka fi so a waƙoƙinka?
Gaskiya zan iya insha Allah.
Bismillah.
Na san alƙiblata, ba zan bi ruɗin zuciya ba, hanyar da na bi.
Ganawa ina bi AS Yarima. Na san alƙiblata, ba zan bi ruɗin zuciya ba, hanyar da na bi. Ganawa ina bi AS Yarima.
Na san alƙiblata, ba zan bi ruɗin zuciya ba, hanyar da na bi. Ganawa ina
Alƙibla dai ta bayin Allah ne.
To masu kallon mu, kuna dai ganin yadda ni na ma manta sai cashewa nake. Malam AS, wannan waƙar kaman faɗakarwa ne.
Gaskiya faɗakar gaskiya Baitukan sun shafi faɗakarwa sosai a cikin ta.
Ko kamar waƙar faɗakarwa. Gaskiya dan na ji, duk da ban ji waƙan duka ba, amma na ji waƙar. Ni na manta ma har so nake in tashi in fara ɗan tattakawa. To Malam AS, Malam AS Yariman Waƙa, wa da yawan lokuta ana kuka da matasa cewa irin kun zama irin cima zaune, ba zan yi amfani da wannan abu.
Gaskiya.
Kai kuma sai kai huɓɓasa ka tashi kake neman na kanka. Wani kira kake yi ko da a waƙan ne irin ga 'yan uwanka matasa masu jini a jika da su tashi su nemi na kansu? Kar su tsaya irin ko bangan siyasa, zaman kan layi da sauransu dai, abubuwan da ba a son ana ganin matasa, tunda ku ne manyan gobe wanda ake tunanin za ku riƙe ƙasa da sauransu. Wani kira ka taɓa kira ko da a waƙa, kai waƙan kiran 'yan uwanka matasa da su tashi su nemi na kansu?
Gaskiya na taɓa, na ma yi ba ɗaya ba biyu ba, alhamdulillah. Gaskiya yanzu especially a yanda muke a ƙasar nan a yanzu, Gaskiya har ga Allah zama ba na matashi ba ne. Tsakani ga Allah. Dan ko Allah da kanshi ma ya ce sai ka taimaka kanka zan taimake ka. To babban shawaran da zan ba ɗan uwana matasa, mu dage da sana'a. Neman na kai wata ran kana nema in Allah da sai dai ai alfahari da ku a gidanku da cikin abokananka.
To a gurguje, Malam AS, wani nasarori aka samu ko an taɓa yi ma wani kyauta, muhimmin kyauta a sanadiyyan wannan sana'a taka ta waƙa da ba za ka taɓa mantawa ba, misali ko wani muhimmin abu ko kuma ka misali ka gina wani abu sanadiyyan wannan abun da ba za ka taɓa mantawa ba na alkhairi?
Gaskiya abin da ba zan taɓa mantawa da shi ba na alkhairi a rayuwana, akwai wata rana da na je Zaria zan yi show, sai wata baiwar Allah ta turo saƙo a bani. To bayan an bani kuma ta nema don Allah in zo gidanta, ta daɗe tana jin waƙoƙina. To a gaskiya ta mun kyautar da ba zan taɓa mantawa da ita ba, sai dai in ce Allah ya saka mata da alkhairi. Dan especially ma abin da ya sa ni ƙwalla a cikin gidan. Wallahi akwai wata ƴar ƙaramar yarinya a cikin yaranta. Wallahi da ta zo ɗakin da aka ajiye ni, waƙoƙina na ji yarinyar tana rerawa. Wallahi abin nan sai da ya sa ni ƙwalla. Wanda gaskiya ban taɓa mantawa da wannan abin.
To da fatan wannan matar za ta kalla AS na godiya. Ka yi ma Dimokuraɗiyya waƙa.
To. Ɗan naku namu ne, taken naku namu ne, ɗan Dimokuraɗiyya TV a dan ƙasa, haske hantsi leƙa gidan kowa. Inda farin Allah kai ka bani ikon baituka na Dimokuraɗiyya namu a dan ƙasa. Rabbi ka ƙara mini baiwa a koda yaushe in ta rera baituka na Dimokuraɗiyya TV.
To masu kallo, bari in katse Yariman waƙa kafin ku ga na tashi na fara ja, dan ga kyamaraman sai rawa yake, dan ba ku ganin shi ne rawa yake tiƙawa.
Ni ma na ga yadda yake rawan nan har da zan miƙe.
Ni ma so nake in miƙe in ba an tsayar da waƙar nan. So Malam AS, mun gode sosai, in bukatan mu ƙara neman ka ta taso za mu neme ka.
Gaskiya.
Muna godiya da shigowa shirinmu na yadda ka bi ka zama tauraro.
Alhamdulillah, ni ma ina godiya sosai gaskiya daga dukkanin ma'aikatan wannan gidan TV.
To masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, sai dai kafin in yi sallama da ku, a babban baƙonmu zai yi muku sallama.
Al'umma waɗanda suka kasance suna kallon gidan TV Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, ina matuƙar alfahari da ku, ku ci gaba da bin gidan TV nan 100% ba don kowa aka yi ba, domin ku aka yi. Ni ne naku AS Yarima.
To masu kallo, kun dai ji AS. A duka duka muka kawo ƙarshen shirin namu na lokaci. Za ku iya samun waɗannan da ma wasu ƙayatattun shirye-shiryenmu a www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. A madadin wanda ya haɗa ni da ku, Hussaini Ismail Angon Saura Kiris. Ni Jamila S. Aliyu nike cewa ku tara wani makon.